Wannan mahaukacin shugaban Amerika yana ta ɓaɓatu, yana hauka. Kada ya sa dan da yawa mutane zai da Allah ku shiru saboda kan zafin ya mana yawa ta can, ba a bar mu zuwa sukuni ba ta nan. Wallahi kar ku shiru, wallahi kar ku shiru. Ai Iran ta nuna mana ya ake rayuwa. Har ga Allah, tun da aka fara yaƙin nan, kullum addu'a na Allah ya sa a sami sulhu a zauna lafiya. Kullum addu'a na a sujuda a ko'ina, Allah ya sa a sulhun nan ya yiwu. Da aka ce za a yi sulhu, Iran ta ce bata yadda ba. Kamar in je in kamo shugabannin Iran in ce su sa hannu, dan me za su bari a yi ta kashe rayuka? Amma resistance ɗinsu a ƙarshe ya nuna mana sun fi mu hankali, sun fi mu sanin wannan azzaluma, ko ba haka ba? Ya nuna mana sun fi mu sanin su. Wanda to suna tebur ɗin sulhun ne aka je aka kashe shugabannin su, civilians, dattijo ɗan shekara 80 da wani abu, ana kan teburin sulhun ne aka yi attacking ɗinsa, aka yi shahadantar da shi. To wani sulhu ne za ka yarda da shi da irin waɗannan mutane? Da haka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A masu bibiyan mu da kallon mu a wannan shafi, barkanmu da haka, sannan mu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. A kafin mu ci gaba da sauraron Prof Mukari, inda ya ɗauki zafi watan akan abin da yake faruwa a ƙasar mu ta Najeriya, wato na taɓa shaksiya janibi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To bari mu fara da wannan 'yar shimfiɗa kaɗan. Idan kuka bi mu cikin wannan bidiyo, za ku ga yadda Prof Mukari ya ɗauki zafi ƙwarai, ta inda ya shiga ya yi futu-futu, ya tona asirin shugaban Amerika, ya yi manyan bayanai masu zafi-zafi wanda ya cire tsoro ƙwarai wajen bayyana lallai yadda ya kamata a ce mun tashi tsaye dangane da abin da waɗannan Turawa suke yi mana, duba da yanayin yadda ita ma Iran ta tashi tsaye ta jajirce, wanda har yanzu ya kai ana fafatawa da ita, kuma gashi Allah na bata nasara, ba ta kai ƙasa ba. Za ku ga yadda Prof Mukari ya zaburar da al'umma, musamman matasanmu na Najeriya, kan halin da ake ciki a wannan ƙasa tamu na zalunci da kuma keta alfarman al'umma, ta yadda aka mai da mutane kamar dabbobi, wanda duka waɗannan makirci da sharri silsilansa yana faruwa ne daga waɗannan Turawan yamma, wato Amerika, Isra'ila da sauran ƙawayenta. Kuma idan kuka lura a halin da ake ciki yanzu, misali idan muka lura da irin su Nijar, Burkina Faso, Mali, suna daga cikin ƙasashenmu na Afirka wanda suka fara irin wannan farkawan dangane da zalunci da makirci na waɗannan Turawan. Hakan ya sa gashi yanzu ake ƙoƙarin a ga duk wani yadda za a ƙulla musu wani makirci wanda za a raba kansu a wargaza su, ana ta ƙoƙarin yi. To don haka abin da ya kamata mu yi a nan shine, lallai ya kamata jagororinmu, kamar yadda shi Prof Mukari yake ƙoƙari ƙwarai, ga dukkanin mai bibiyan sa sai yana ƙoƙari ƙwarai wajen zaburar da al'umma matasa da wayar da kansu cewa su tashi tsaye wajen yin abin da zai kawo musu ci gaba a ƙasashensu da gwamnatocinsu, ya kuma ba su kariya daga sharrin waɗannan makiran da kuma fallasa irin abubuwan da suke zuwa da shi a ɓoye. To kowa riga ya san yana ƙoƙari wannan bawan Allah. To ya kamata a ce kamar yadda yake wannan ƙoƙarin, a ce sauran al'umma, shugabanni masu faɗa a ji, tun da kan malamai, a manyanmu masu kishinmu, da kuma 'yan midiya wanda suke da ƙarfi a midiya, ya zamto sun haɗa kai lallai wajen ci gaba da wayarwa al'umma kai, wajen an ga yadda za a yi an samu ci gaba wannan ƙasa tamu kuma an samu abin da ake fata. A barin haɗa ku da cikakken bidiyo rahoto akan abin da Prof Mukari ke magana da kuma sharhi a kai daga watan bakuna daban-daban, domin mu ƙaru, mu ɗauki darussan da ke ciki, kuma mu san halin da ake ciki a halin yanzu a wannan ƙasashe namu na Afirka.
Da'awan kare zaman lafiya take yi ba, ba da'awan kare zaman lafiya take yi ba, ba da'awan kare a zauna lafiya shine aikinta ba. Yanzu za ka ɗunguma ma shugaba Tinubu a shirin yau ka kwana a gidanka? Zai yiwu ne?
To Tinubu mutuncinsa, shugaban ƙasar Najeriya, mutuncinsa ba ta kai ɗaya cikin triliyan ɗin na Annabi Muhammad. Kaman kiyashi ne a gefen duniya gaba ɗaya. A wajen mu musulmi haka muke ji. Haka muke ji. Don haka su kansu hukuma in suna son a zauna lafiya, daga cikin abin da za su yi idan an yi irin wannan abin, su sauri su ɗauki abin da girma. Ko musulmi ne ya yi akan waɗanda ba musulmi ba, ko waɗanda ba musulmi ba suka yi akan balle, ba zai yi musulmi ya kira sunan Annabi Isa alaihi salam ya zage shi. Sai an magana sai wai ai ce masa annabi ma blasphemy. Ba su gane abin da addinin mutane ya ginu akai da abin da ba shi addini ya ginu akai ba. Duk dunguma ashar wata addini ta ginu akansa, ka kira sunan manzo ko wani ma wanda wasu ke girmamawa, ka dunguma masa ashar. Abin da yarinyar nan ta yi ba kenan, kuma ina zaton abin da shi ma na ƙarshen nan yayi kenan. Ko ban ci ba wallahi. Wani addini ne ya ginu akan wannan? To ya kamata idan gwamnati ta ga an yi wannan abin, ce gaggawan ɗaukan mataki akan wanda ya mataki mai ƙarfi. Kuma ya kamata shugabanninsu su ma su riƙa ɗaukan mataki, a riƙa ganin mataki daga wajen shugabanninsu su ma. Amma idan ba su yi ba, dan dama in ka ga extrajudicial killing, to akwai wanda ya kamata ya yi aikinsa bai aikinsa ba. Saboda haka kar a bar talaka ya ɗau mataki a hannunsa. Kar a bar talaka ya ɗau mataki a hannunsa. Hukuma ta riga ɗaukan matakai akan irin waɗannan abubuwa. Amma ba kawai gwada fushinta ya zama sai an taɓa shugaban ƙasa ko an taɓa gwamna. Har gwamna an taɓa a ƙasar nan, yaro ya ɓace wanda ya haɗe ba san inda yake ko ba haka ba ne? A kyakkyawan zato ma kila an ƙarar da rayuwarsa. Gwamna, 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 mene aka yi aka gwamna? Me aka yi aka gwamna? Amma ba a za a irin wannan fushin a janabin Annabi Muhammad, mai mutum biliyan kaza a bayansa, mai mutane wanda suke cin rayuwar.
Alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Bayan haka masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna farawa da sunan Allah mai yawan rahama mai yawan jin kai. A wannan bidiyon, kamar yadda kuka gan shi, za ku ga a Sheikh Malam Ibrahim Makari a Limamu Abuja. Allah Ubangiji ya saka maka da alkhairi. Nan Malam Ibrahim Makari yana nuna takaicin shi, yana nuna jin haushin shi dangance da abin da ya shafi mahukuntan Najeriya. Duk sa'idin da aka yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko aka yi ɓatanci ga Allah, ko aka yi ɓatanci ga Alkur'ani mai girma, ko aka aibata shari'ar musulunci, ba za ka taɓa ganin sun tashi sun yi magana ba. Za a ga sun yi buris, babu ruwansu. Sa'idin da in aka ci mutuncin wani babba, ko Tinubu, ko wani ɗan majalisa, ko wani gamna, ko ma ba na Najeriya ba ne, kamar abin da muka gani a kwanan baya, ko aka ainihin ci mutuncin wato shugaban ƙasar Amurka Trump, ko aka ci mutuncin shugaban ƙasar wato Isra'ila, wato wannan kenan Benjamin Netanyahu. Yanzu a ga DSS da sauran jami'an tsaro suna zariya, suna ƙoƙarin su ci mutuncin wanda ya zagi wa'annan tsinannun. Duk wanda ya zagi tsinannun shugabannin na 'yan ta'addan duniya masu kawo ma duniya masifa da rashin zaman lafiya, za ka ga irin wa'annan suke ba kariya. Amma ba za ga suna ba Allah kariya ba, ba za ga suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kariya ba, ba su bai wa Alqur'ani, ba su bai wa addinin musulunci. Shi yasa yake bayyana takaicinsa. Kuma da yawa an samu malama a nan Najeriya wanda sun bayyana takaicinsu da 'yan ƙasa wa'anda ba malama ba, talakawa da masu kuɗin da ainihin sauran al'ummomi daban-daban sun bayyana takaicinsu, sun nuna ɓacin ransu, inda za ka samu wani tsinanne na jasa ya fito yana cin mutuncin annabi, kaga babu wani matakin da ake ɗauka. Ba za ka taɓa ganin wani sarki ba daga cikin sarakunan musulunci na arewacin Najeriya wanda za ka same shi ya fito ya magana, na sarkin musulmi ballantana na ƙasan shi, ba za ka ji su duk za ka ji su. Ba za ka samu ɗan majalisa na jiha ba, ko ciyamomin da suke ƙasar su, ko kuma ka samu gwamna ko ɗan majalisa na tarayya, ko ka samu shugaban ƙasa ko mataimakin shi ko wasu jami'an tsaro sun ɗau action akan irin wannan abun, sai ka ji su sun yi shiru. Kuma abin ban takaici, da sunan musulun musulun. Allah ya tsine mu wa'annan mutanen wanda suka ɗauka mataki. Allah ya saka ma al'umma musulmi. Kun cuci musulmi da musulunci, kun cuci, kun ci amanar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya yi muku komai, Allah ya bai wa ƙasa arziki, ya ba al'ummar duniya arziki, amma ga shugabanni sun zama aikin banza. Shugabanni babu wa'anda suke ɗaukar ainihin, babu wa'anda Suke ainihin kare muradunsu in ba tsinannin Turawa ba sai Yahudawa. Su kenan ne wanda suke kare muradunsu, amma babu ruwansu da abin da ya shafi sha'airar Allah. Duk wani abin da ya shafi musulunci zaka samu babu ruwansu. To saboda haka dole ne ka ga maluma wa'ansu ya ɓaci. Duk wani mai faɗa a ji wanda yake kishin musulunci, yake kishin Annabi, yake kishin Allah, dole ran shi ya ɓaci. Wannan shugabannin nan banda zalunci babu abin da sun ka saka a ransu, banda ƙin Allah. Yanzu duk mai son Allah yake tausayin ma ko arewacin Najeriya nan, ta yaya wannan tsinannun shugabannin nan zaka ce wai ka hito har kana tallar su, wai har akwai wani abin da sun kai wa'anda zaka iya fitowa ka faɗe su? Yanzu wannan da ake ƙaryar Muslim Muslim, in ka zaɓe su me za su tsinana maka? Bayan me suka tsinana ma? Me suka taimaki addinin ka da shi? Banda rusa al'umma da cin amana su da zalunta su da tura su cikin yunwa da kishirwa, dan Allah ne suke ma al'umma? Wutar lantarki ba su samu ba, ruwan sha ba su samu ba, titi ba su samu ba, duk wani abin da ake lissafa shi ci gaba wallahi baka samu ba wajen wannan al'umma. Ga mutane na ana kashe su, Maiduguri kisa ne, Damaturu kisa ce, in ka zo abin da ya shafi Kano, in ka zo Zamfara, in ka zo Kebbi, in ka zo Sokoto, in ka je Neja, kai in ka zo Bauchi, in ka je wasu yankokan ƙasan gabaki ɗaya duk sun dare sun lalace. Banda kisan al'umma babu abin da ake yi. Tsinannin nan sun kasa baiwa al'umma kariya. Mummune ne ga sunan musulmi ake kashe kamar kiyashi. Wallahi abin da zai baka haushi, babu wani sarkin da zaka je yana magana, babu ɗan siyasa na ƙwarai wanda zaka je yana magana. Sun yi shiru abin su, wai sun gaza ɗaukan mataki a kai. Sai ka ji su yau gobe sun bulla Turkiya suna neman haɗin kai, yau sun ce ƙasa ka za ta taimake su. Nijar ɗin da sun ka ci amana sun komo suna cewa ta taimaka musu. Sun yana sun kasa yadda za su yi, sun ɗauko Amurka sun aje, kuma wallahi duk ƙarya ne. Jiyan nan Mali kowa ya gani, 'yan ta'adda sun kai kusan dubu nawa suka shigo cikin Mali da zumma su ma ƙwace mulkin ƙasar. Amma kalli da an kai fito na fito da su, nawa an ɗaruruwa nawa aka kashe, dubbai nawa aka kama, ga su nan bainar jama'a kowa yana kallo. Mali fa, amma ka duba Najeriya ne mutane sama da miliyan 240, amma sun gaza komi. Kullum su dinga turawa ana kashe manyan janarori na ƙasa da ainihin sauran sojoji na ƙasa da ainihin 'yan sanda da mutanen ƙasa. Wannan abin yadda ka san haɗin baki, yadda ka san wani kawai kwantiragin ne suka karɓa suke so ainihi sai sun idar da shi. Kuma wallahi in ka hangi abin da ido na basira sai zuciyarka ta riya maka haka. In ba haka ba, dan me yasa ana kashe mutane mutum 50, mutum 30, mutum 25, mutum kaza, amma sai ka ga mahukunta ko haɗi ba a yi? Kuma gwamnati ta yi buris ta ƙi ɗaukan matakin da ya kamata. To yanzu gashi abin ya yi ƙamari, bala'i ya kai bala'i, zafi ya kai zafi. Yanzu gashi addinin ma ake zagi, yanzu gashi manzon Allah ake zagi, Qur'ani ake zagi, Allah ake zagi. Fitinar zagin manzon Allah da Allah da Alƙur'ani da addinin musulunci, na rantse maka da Allah ta fi wannan fitinonin da muke ciki zafi. Matukar ana yi manzan Allah haka, na rantse da Allah, Allah ya kifa Najeriya nan, wallahi mai sauƙi ne a wajen Allah subhanahu wataala. Kiftawar ido wallahi ta yi yawa, Allah zai iya kifar da Najeriya. Akan yan luwaɗi ma aka kifar da ƙasa, aka yi mata juyin waina, ballantana manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, mutum mai daraja, tsarkakakken bawa wanda Allah bai taɓa wani halitta wanda ya kai shi daraja ba. Ka ce za shi za a zo ana zage ku ɗaukan mataki, su za a zo ana cewa mutunci ku ɗaukan mataki, ba bakin wani ɗan tsinanne ɗan siyasa wanda za ka ji ya magana. Amma yau kana hitowa kan zagi Benjamin Netanyahu, tsinannen ɗan ta'addan nan, na rantse maka da Allah wanda ya halicce ni, duk duniya ba a taɓa yi a wannan zamanin ɗan ta'adda irin mutum ɗin nan ba. Na rantse maka duk wani ɗan ta'adda bayan su zai biyo. In ka ce Benjamin Netanyahu shine ɗan ta'adda na ɗaya da Trump shine ɗan ta'adda na biyu, na rantse maka da Allah ɗan ta'adda ne. Duk wanda ya bari muka kwana da ran Allah ya tsina ma uwatar albarka. Shine kawai abin da muka fahimta. Kawai ka zo in kana tsoro wai kar su kama ka ba za su kashe kansu, in ka fasa kashe ba Allah tsina maka albarka. Ta can da Allah tsinan nan banza wanda kai baka da aikin alheri, babu abin da kai yi, kai mutuwan nan tsoron ta kake yi, kuma sai ka mutu. Shine magana. In ban da kisan babu abin da ka iya, in ban da ka kashe mutum babu abin da ka iya. Bayan shi ka kashe sai ka yi ni kuma za ka iya yi min tambaya bayan ka kashe ni?
Za ka iya sa ni wuta bayan ka kashe ni, ko za ka iya sa ni aljanna bayan ka kashe ni? Bayan ka kashe ni kuma menene za ka iya mai? Shi kenan, ba abin da za ka iya. To Allah maɗaukakin sarki shine zai kashe ka, kuma akwai yadda zai azabtar da kai a ta mutum, amma kai baka iyawa. Kuma daɗin ta sai kuma ka zo ka same ni ina mataccen, za ka zo ka same ni kai ma ka mutu, sai mu tafi da ni da kai wajen wanda yake da mutuwar da rayuwa. A nan ne ni kuma sai in taka rawar gaban hanci, kai kuma kai jahannama. Na rantsi da wanda numfashi na ke gare shi, dan mu muna kare martabar manzon Allah, muna kare addinin musulunci, muna kare musulmai, muna kare alqur'ani, muna sa Allah da manzon shi. Kai kuma wanda kake so Trump, wanda kake so Benjamin Netanyahu, akan su ne kai kisa, akan su ne ka kama bayan Allah, ka sa su cikin kurkuku, ka baharar da su. Amma masu zagi manzon Allah ga su nan, ba abin da ya dame ka da su, suna nan suna yawan sayar da sun ka ji daɗi. Dan tsinanniya, kai abin da za ka yi, muna zagin ka ne don ka yi abin da za ka yi kawai. Shi in akwai yadda za ka yi, kai mu da mu faɗan mu a taɓa wani abu daga cikin sha'irar nan, sai ka ga hushin mu. Amma ka zage mu, ka ci mutuncin mu, ka yi kasafin mu, ka ce mu kaza da duk abin da ka ga dama ka ce mana, wannan ba ka da damuwa. Sai dai mun je gaban Allah a yi sakayya abin da ka gaya mana. Amma ba za ka taɓa jin mun fito ni maka magana ba, dan baka isa ba mu kama sunan ka ko mu kafe ka akan jarubin dan ka zage mu ko ka mana wani abu. Baka isa ba mu kafe ka, baka kai matsayin ba balle mu yi surutu akan ka. Amma matuƙar za ka taɓa wani abu daga cikin sha'irar nan, yanzu za a ga mun fito. Dama haka ake so, harbin izama fi makashfa jahahu, kaga mutum biyu har zuka duk lokacin da kan nemi ka shafe mishi wata daraja ko wata alfarmashi. Amma idan zaka aibata ko ka shafa ta Ubangiji, babu ruwan shi, saboda shi na addini ba damuwar shi ba ne. Saboda haka Malam Ibrahim Makari, Allah saka maka da alkhairi. Al'ummomin da sun ka nuna alhininsu da jin haushinsu akan abin da yake faruwa a Najeriya, na taɓa mutuncin manzon Allah, na taɓa Alƙur'ani, na taɓa Allah subhanahu wa ta'ala, na taɓa addinin musulunci, wanda sun ka yi fushi da wanda sun ka taya mu fushi tun daga ainihin Najeriya da duniya baki ɗaya, duk musulmin da ya taya mu fushi da yaɗakar tsinannun nan, Allah saka ba kowa da alkhairi. Allah ka wanda suke wannan zage-zagen da masu goya musu baya, in kwantirage suka ɗauko dukkaninsu, Allah ka tarwatsa su, Allah ka tsina musu albarka, Allah ka darka ki ɗan banza, Allah ka tura musu ɗairan abadi. Shine magana abin da.